Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a tagwayen tashoshin Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, inda muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi mata da maza, magungunan ƙarin ni'ima, magunguna na gyaran jiki ga maza da mata da abubuwa makamantan irin waɗannan duka, wanda kuma za a faɗe su da kanku ne, ku haɗa su da kanku, kuma da kuɗi ƙalilan za ku haɗa su, ku haɗa su da kanku a tsaftace, kuma hankalinku a kwance, tunda ku kuka haɗa, ku yi amfani da su ciki lafiya baka lafiya, tunda ba sa cutarwa ga lafiya. Sannan kuma muna duba ga abin da yake faruwa a wannan duniya ta Allahu Subhanahu wa ta'ala, kama daga abin da yake faruwa a cikin al'umma ko a social media ko wani abu makamancin wannan, domin a yi jan hankali ga al'umma su guje wannan abun in mai cutarwa ne, ko kuma a jawo hankali cewa mutane su bi wannan abun domin mai amfani ne. To, muna nan dai akan maganar ta shafi kamar yadda kuke ganin wannan malami ya yi magana ne game da abin da Rarara ya yi wa shi Dr. Isa Ali Pantami ta waƙa da kowa yake ganin cewa da Pantami yake. Amma kafin mu shiga irin a bayanin da malam ya yi, idan yau ne shigowar ku channel ɗinmu na farko, Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV, to da Allah ku daure ku mana subscribing, a mana liking, ku mana share, ku mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu zai zo gare ku kai tsaye. To, wannan malami dai da kuke gani ya ce Rarara ya ci wa malamai mutunci kamar yadda ya faɗa, ya ce kuma wannan cin mutuncin da ya yi, ce to ai shi kenan. Wannan babu wani abu, ya ce ba za su daina jawo ma Rarara Allah ya isa ba, kuma yau Juma'a ne bayan sallar la'asar, saboda haka sun yi addu'a. Insha Allahu, ya ce ƙarshen sa ne ya zo, shi yasa ya yi wannan waƙa. Kuma malamin ya ce suna roƙon Allah ya sa shi ya zama aya ga sauran duk masu ciwa mutane mutunci a irin waɗannan abubuwa, sannan kuma wanda zai zama aya na misali ga duk wani wanda ya yi abu irin makamancin wannan domin a kiyaye gaba. Ya ce domin wannan abu da ya yi cin mutunci ne da cin zarafi ga malanta, duk wanda zai taɓa malamai ba za su ƙyale ba, su ma za su yi masa addu'a, kuma Allah na karɓar addu'ar wanda aka zalunta. To, bayanin na malam kenan, domin ana ganin cewa Rarara wannan sai ya zama izina a kiyaye a dinga gyara harshe. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Idan yau ne kuka shigo, da Allah to ai mana subscribing, ai mana liking, ai mana share, ai mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa a channels ɗinmu Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV. Sannan akwai bidiyoyi da muka yi magana na magungunan mata wanda za ku haɗa da kanku, da ma na mazan wanda za ki haɗa ke da mai gidanki, da wanda za ka haɗa kai da matarka, duka su amfane ku kuma da kanku a kuɗi ƙalilan za ku haɗa su, kuma da kanku za ku haɗa. Kun ga kun san ingancinsa da komai da komai nasa. Ku kalli shirye-shiryenmu na baya. Muna godiya da kallon Farfajiyar Mata da Na Isa TV.